Da fatan kowa na lafiya. Ba za ku dai so ba dole ba ne ku san sunana, amma dai na taho muku ne da abu mai muhimmanci akan iyayenmu maza tsaffi wanda suke shigowa suke ɓata mana, suke ɓata yara. Wanda suna da sa'anansu, sa'anan 'ya'yan nan a gidansu. Ba za su so a ma 'ya'yansu haka ba, amma sai ka ga tsoho ya ja 'yar yarinya zuwa biki, ya samu ya tusa yarinya zuwa biki, yana ɗan sa mata yatsotsi, a'a, yana amfani da ita. In ka je prisons da yawa, especially prisons ɗinmu ta arewa, za ka samu tsoho kacif an kawo shi, an ce me za a ce rape, yarinya shekara nawa, sai a ce 10, 8, sai a rasa me suka je nema a can. Ba arziki ba komai ba, kawai jaraba ce wanda ba ta da ma'ana, wanda mutum bai fi ƙarfin zuciyar shi, yake fi ƙarfin zuciyar shi. Sai ka gan sun zama abin tausayi, su kansu suna nadaman me yasa suka yi haka. Kuma suna da irin waɗannan yaran a gida. Amma ban san mene ba ne. Don Allah iyayenmu maza, ku dinga kai zuciyanku nesa. Ana yawan kama mutane a biki. Tsofi, tsoho kacif a biki ya ja 'yar tallan goro, ya ɗan lulluɓe ta, ya ba ta 50, ya tusa ta ciki, ya je abu da ita. Ƙarshen shi a kama ka, a tozarta, a kai ka kotu, a wulaƙanta ka a gaban mutane, a kai ka gidan yari, ka je ka wulaƙanta. Don Allah iyaye, ku daina yin wannan, ba shi da kyau. Ko kun ga samari ne suke yi, ku yi ƙoƙari ku hana su. Ku yi ƙoƙari ku nuna musu wannan ba hanya ba ce. Mu mata rayuwar mu kaɗan ce, kuma kun fi kowa sani. Mace tana nan kamar fure ne, muddin an cire ta a jikin itace, muddin an cire fure a jikin itace, mutuwa, in ta mutu ba ta da kyan kallo. To haka mace take. Lokacin take tashinta, take yayinta, a lokacin ce ita mutum. Amma lokaci kaɗan mace shikenan ta yi fading, ta ƙare. Ku dinga sa mu a hanya kamar 'ya'ya. Duk mace, duk uba namiji uba ne. Komin ƙanƙantan ka uba ne a gurin mace. Ko kuma a ce, a ga wannan, bari in yi abin da zan yi da ita in wuce gurin. Wannan ba yi ba ce. In ba ka da ƙanwa, za ka haifi 'ya mace, ko kana da yaya, ko kana da wani, ko kuna da mace a zuriyanku, in ka ma 'yar wani za a maka. Don Allah mu dinga ba ma juna shawara, kar muna yin irin wannan. Akwai yaran da za ka gani, akwai wani irin kwatance wanda wannan ƙawa ce gare ni, wanda ita ƙanin babanta ne ya yi raping ɗinta, aka ƙi yadda da ita a gida. Da aka ƙi yadda da ita a gida akan wannan, kuma da aka ƙi yadda da ita a gida, wannan ya sa ta fara bin abokanan banza, har ta fara zuwa su club, su party, ake ɓata ta, ake koya mata shaye-shaye. Yanzu a haka in an ganta ba za a so a kalle ta sau biyu ba, mace ce. Wanda da a ce iyayenta sun ba ta kunne, sun yarda da ita, kuma sun yi bincike a kai, da ba ta zama haka ba a rayuwa. Amma tun ta ga iyaye to ba su yarda da ni ba, wa zai yarda da ni a duniya in iyaye ba su yarda da ni ba? Ta mayar da rayuwanta ya zama abu daban. Don Allah a dinga dacewa, a dinga faranta ma juna. Ɗa amana ne a gurin iyaye. Iyaye, ku riƙe amanan da Allah ya ba ku. Yaro, ka faranta ma iyayenka rai shine kawai abin da za ka samu a rayuwa. Shine ƙofar aljannanka in ka faranta ma iyayenka. In ka ga yaro ya fito yana yawo, ko mace ta fito tana yawo kan layi, shawara za ka ba ta ta koma gida, amma kar ka ƙara tusa ta ciki. In har kana ƙaunar mutum, ka ba shi shawarar ya je gida ya zama abin kirki, ba wai ya zanna ba, ya ci gaba ɓacewa ba. An ce shaiɗan hanyoyin shi mata ne, amma yanzu hanyoyin shi sun bar kan mata, sun bar kan maza, har sun koma kan iskan shaƙa. Don Allah mu yi ƙoƙari mu canza. Kuma in kuna son ku gani ko comedies ɗinmu ko videos ɗinmu,